الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا، من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yan uwa musulmi, yau insha Allah ta'ala za mu ci gaba da karatunmu da muka yi na muqaddimatul ajurumiyya na Muhammad bin Muhammad bin Dauda As-Sanhaji alaihi rahmatullahi ta'ala, wanda insha Allah ta'ala muka yi wato babi na farko, muka yi na biyu. Yau insha Allah za mu tashi na uku, wanda shine babi ma'rifatul alamatul i'rab, wanda insha Allah ta'ala zai zo muku a wannan channel kullum insha Allah ta'ala. Wancan tsaikon da aka samu, tsaikon ne aka samu na halin tafiya da sauransu. To shine insha Allah zan da muku wannan channel a kullum har wannan littafin ya ƙare insha Allah ta'ala. Abin da muke so da ku, da Allah ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawa, domin duk lokacin da aka aza sabon bidiyo, to ko ba ku ko kan da ka buɗe data za ka ga ƙwarran, ko baka bincika ba za ka ga ya shigo wayanka, za ka kuma alama cewa aka bidiyo. Mu je zuwa cikin bidiyo insha Allah ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala ya dace da mu.
Mun ce za mu yi tashi babu ma'rifatul alamatul i'rab, babin da ke magana akan alamar i'rab. Idan ba manta ba, shekaran jiya mun yi wato babu i'rab, muka san me i'rabi. Ma da ya ce al-i'rab huwa taghayyur awakhir al-kalami bi ikhtilaf al-awail dakhilati alaiha lafzan aw taqdira. To yau insha Allah ta'ala za mu ɗauki waɗannan abubuwa da muka ambata, rafa'un da nasbun da kuma khafdun da jazmun. To za mu ɗauki su ɗaya bayan ɗaya mai bayanin su wannan insha Allah ta'ala. Su ne alami na i'rabi, wanda za mu ɗauki yau a rafa mai bayani akan ta da abubuwan da suke ɗaukan ta da wato abubuwan suke zuwa wakilta ɗinta insha Allah ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala muke fata ya datar da mu da ku baki ɗaya. Mala ya ce lirrafa'i, wato ga rufa'a, arba'u alamatin, tana da alamomi guda huɗu. Alamomi guda nawa? Guda huɗu. Ad-dumma, akwai dumma, wal wawu, akwai wawu, wal alif wan nun, akwai alifun, akwai kuma nunu. Wa'annan duka suna zuwa ne, wawun da alifun da nunun suna zuwa ne niyabatun anid dumma, amma al-asliya ita ce ad-dumma. Mala ya ce fa amma dumma, ita dumma, fa takunu alamatan lirrafa'i, tana zama alama ce ta rufu'a, fi arba'ati mawadi, wato a wurare guda huɗu. Tana zama mai alama ta dumma a wurare nawa? Fi arba'i mawadi, a wurare guda huɗu. Fi ismi mufrad, a cikin wato suna ɗaya. Suna ɗaya, kaman ka ce misali Muhammadun, Zaidun, ka gani, Bakrun, ga sunan dai da yawa. Suna guda ɗaya. Wa jam'i taksir, da jam'i wanda yake na karya. Kamar misali a karya, a jire, a karya kalma daga mufrad ɗinta a maishe ta jam'i. Kamar misali kitabun, kaga sai kutubun. Alkitab, kamar ka ce kitabun, ka ce kutub ko? Alkutub shine jam'in taksir na mai na kitabun. Kamar ka ce misali baitun, kaga buyutun, ka gani? Shi kuma buyutun shine jam'in taksir na mai na baitun. Akwai kuma wa jam'il muannas salim, da jam'in wato mata wanda suke lafiyayyu. Kamar misali ka ce Fatimatun, Fatimatun, ka ce muslimatun, muslimatun. Kaga jam'i muslimatun, wannan duka sun kasance mai suna da dumma a zahira ƙarshen su. Mala ya ce wal fi'lu mudari alladhi lan yattasilu bi akhirihi shay'un, da fi'li mudari'i wanda bai zo da ƙarshen sa da komai. Kamar misali ka ce, kamar ka ce ya'kulun, ya'kulu, ka yashrabu, kamar ka ce yazhabu. Kaga ga sunan dai makamantansu duka babu mai. Kamar ka ce yadribu, kaga duka fi'li ne, fi'li mudari'i ne wanda mai ƙarshen sa baya da komai. Mala ya ce wa amma wawu, ita kuma wawun, fatakunu alamatan lirrafa'i, tana zama alama ta rafa'a fil mawdu'aini, a wurare guda biyu. Ita mai wawun tana zuwa niyabatun an dumma, tana zuwa wakiltar dumma, inda dumma mai dinna ga wannan wawun to ta zo ne ta wakilci dumma, tana matsayin dumma ne. Akwai fi jam'il muzakkar salim, a jam'i na mazaje wanda suke lafiyayyi. Misali kace al muslimuna, kamar misali ja'al muslimuna, ja'al muslimuna, ka gani wannan wawun din take tsaye tsakanin muslimuna, to ga ita ce ad-dumma.
Niyabatun an mi wai alwawu niyabatun an dumma. Akwai kuma mala ya ce wa fil asma'il hamsa, a cikin kuma sunaye guda biyar, wa hiya sune abuka wa akhuka wa hamuka wa fuka wa zumalin, duka da waɗannan duka. Mala ya ce wa amma alifu, sannan ita kuma alifun fa takunu alamatan lirrafi, tana zama alama ne na rufu'a fi tasniyati asma, a sunaye waɗanda suka zo misali guda biyu wanda suke da alifin tsakaninsu, khafatan kawai tana zuwa ne kawai a haka. Wa amma nun, mala ya ce kamar misali, afwan, bari in yi sharhin wannan magana, kamar ka ce yaqumu rajulan, yaqumu rajulan, ka gani, yaqumu rajulani, ka gani wannan alifin take tsakanin su me alifin ce wadda take niyabatun anid dumma, take wakiltan dumma, marfu'i ne wannan, rafu'a ce, marfu'i ne, rafu'a ce. Mala ya ce wa amma nunu, sai dai kuma nun fa takunu alamatan lirrafi, tana zama alama ne na rufu'a fil fi'l mudari'i idha yatasilu bi akhirihi shay'un damiru, wato a cikin fi'ili mudari'i wanda ya zo da ƙarshen shi da me da damiri, tasniyatin aw damir jam'in aw damirul mu'annas al mukhatab, ko kuma na guda biyu, ko kuma damiri na jam'i, ko kuma damiri wanda yake na mu'annas ko na mace, ko kuma mukhatab, ko kuma na abokin magana, duka nunun tana zuwa tsakanin waɗannan. Insha Allah ta'ala bayani zai ƙara zuwa nan wato a karatu na biyu. Allah subhanahu wa ta'ala ke na fata ya datar da mu da ku gaba ɗaya. Allah subhanahu wa ta'ala ya fahimtar da mu abinda kuma ba a gane ba sai a yi mana tambaya. Insha Allah zai ci gaba da zuwa kullum. Ka manta mai subscribing kuma da ƙararrawa lokacin da muka aza sabo zai zo. Allah subhanahu wa ta'ala muke fata ya datar da mu.